Turƙashi, ba shakka asirin Kilishi sai ya tonu a wannan lokacin. Kan yadda muka ga Amira ta kwashe dukkan bayanan da Kilishi ke faɗa mata, ta faɗa wa su mahaifiyarta da mahaifinta da kuma Raba Gardama, a inda ko a nan ma asirin Kilishi ya tonu. Sannan kuma mun ga inda Ismail lokacin da ya kira ta a waya yake faɗa mata halin da ake ciki, kan yadda yake cewa asirin yana dab da tonuwa fa. Mun ga inda Kilishi ta ce mai to ita ina ruwanta, sai dai ya je can shi ma a rufe shi. A nan ma Ismail ya ce lalle wannan mata ni kike so ki tura ruwa kenan. Sannan kuma a lokacin da Zainab ta kira Kilishi take faɗa mata cewa ga Amira can ta zauna a gaban Fulani da kuma Abba tana faɗa musu gaskiya abin da ke faruwa. Ashe Jamila na banɗaki ta ji dukkan abin da Zainab ke faɗa. Inda Jamila ta fito take cewa haba ke kuwa Zainab, ashe har yanzu baki sauka a wannan layin ba, gaskiya kin ji kunya, kin ji kunya sosai wallahi. Kuma wannan abin ki sani abin Allah wadai ne a wannan gidan. Inda Zainab ta tashi take cewa Jamila ba na son rashin mutunci Jamila, zan iya miki dukkan abin da na ga dama Jamila, ni kike faɗa wa wannan maganganun, ba na son in haka Jamila. Wannan ke. Ku dai masu saurare, kar ku sha'afa da jin labari. Idan wannan ne farkon zuwan ku, to ku daure ku danna subscribing kana ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba da goyon bayan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. Idan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin, za mu kawo muku ƙarshen dukkan abin da ya faru, sannan za ku ga ƙarshen inda menene kuma Kilishi. Kuna da damar bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan shirin, wato shirin nan mai dogon zango, wato Labari Na. Za ku iya bayyana mana menene ra'ayinku game da wannan shirin. Kana idan wannan ne farkon zuwan ku, muna ƙara jaddada muku ku daure ku danna mana subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotannin da za su zo muku a nan gaba. Ku dai ku biyo mu. A yanzu dai tabbas idan muka ci gaba da bibiya za mu ga asirin Kilishi fa ya tonu. Kan yadda yanzu kowa ya gane wace ce Kilishi. Inda komai yanzu dukkan wani ɓangare na Kilishi yana nema ya sauka a layinta. Tunda dai gashi an ji Zainab abin da take cewa, sannan ga abin da Ismail shi ma yake cewa. A ƙarshe dai dole asirin Kilishi sai ya tono. Kan yadda yanzu kowa ya fara sauka a layin Kilishi. A lokacin da Zainab ta kira Kilishi ta faɗa mata halin da ake ciki, a lokacin da Kilishi ta gama sauke wayarta kenan, inda mijin Kilishi wato Zanna ya yi ƙoƙarin faɗa wa Kilishi gaskiya ke cewa wai har yanzu baki daina wannan abin ba Kilishi. I Kilishi mai ɗakin gabas, idan fa wannan abin fa ci gaba da yin shi ba a nan ɗin ake ji ba, mutuwa ake ji. Kar kuma a je Kilishi sai bayan babu rai kuma a zo ana ta da na sani. Wai me wannan baiwa Allah taimako ne kuka sa ta a gaba? A nan dai Kilishi ke cewa Zanna ya isa haka Zanna. Zanna dan Allah ka ƙyale ni Zanna, irin wannan maganganun naka ba na son ji Zanna. Wai me kake so ka maida ni Zanna? Wai ƙaramar yarinya kake so ka maida ni Zanna? Duk wani abu da kaga ina yi na san me nake yi mana Zanna. Eh, na san abin da nake yi fa. To masu saurare, idan wannan ne farkon zuwan ku, muna ƙara jaddada muku da ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotannin. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu za mu ɗora nan gaba. Mun gode.